Ni ma zan muku tarini, ya ce uban kuturu.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikicin siyasa fa ya ɓarke a jihar Kano, inda wani furici da Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, ya yi kan cewa uban kuturu ma ya yi kaɗan, babu wanda ya isa ya hana su yin zaɓen ƙananan hukumomi a gobe Asabar, shine ya tada rikici, inda 'yan jam'iyyar APC a halin yanzu irin su ɗan baban Gawuna suke ta cece kuce da tsomi akan wannan magana da Abba Gida Gida ya yi kan wannan zaɓe. To sai dai kuma dama an san cewa tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC ba a ga maciji, wanda dama 'yan jam'iyyar APC a halin yanzu su ne suke ta caccakar gwamnatin Abba Gida Gida kan wai bai kamata ya yi wannan furuci na uban kuturu ba. To duk dai wannan labari, ko kuma mu ce rikici, ya samo asali ne bayan da aka samu matsala gurin yin wannan zaɓe, inda aka ji kotuna guda biyu na tarayya da kuma na jiha sun samu miskila a tsakaninsu kan cewa ɗaya kotu ta ce a yi, ɗaya kuma ta ce kar a yi, wanda hakan ne ya kawo rarrabuwan kawuna. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin irin abubuwan da mutane suke faɗa da kuma sharhi da kuma ainihin furucin da Abba Gida Gida ya yi, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Wanda ba sa son ci gaban al'ummar jihar Kano a yau su fito su nemi su hana mu zaɓe, ni ma zan muku tarini, ya ce uban kuturu. A wannan lokaci babu mahaluki da zai shigo ya dinga cin mutuncin jihar Kano, mu ƙyale shi, kowa ne babu shi.
Wannan shine Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma gwamnan jihar Kano. A wannan abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi ba baƙon al'amari ba ne a gurin ɗan Kwankwasiya. Wannan abin daidai yake da ya kamo sunan alƙalan da suka yanke hukunci ya kutuntuma musu ashar. Domin duk wanda ya san me ake nufi da uban kuturu yayi kaɗan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ba na ganin laifin ƙananan ƙananan 'yan yanku yankun karnukan 'yan siyasa in sun zo sun zage mu. Domin tarbiyya ta siyasa kamar tarbiyyar gida ce. Irin tarbiyyar da ka samu a gidanka na siyasa ita zaka zo ka dora. Idan muka yi duba zuwa wannan kalaman na jagoran ɗariƙar Kwankwasiya da zan saka yanzu, to ai ba abin mamaki.